Tasu'a. Ina fata an fahimta. Amma dai galibin zance, musamman ma wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da shi, cewa layalin ashar ɗin nan ana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. من ذا الله با waɗansu kwanaki a duniya waɗanda aikin kirki a cikinsu yake zama mafi zama abin ƙauna a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce ko da jihadi? Manzo Allah ce ko da jihadi bai kai aiki na gari a cikin waɗannan kwanaki falala ba, sai fa mutumin da ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, bai dawo da komai gida ba. Ina fata an fahimta. To da haka sai malamai suke tattaunawa kwana 10 ƙarshe na Ramadan da kwana 10 farko na Zulhijja, ciki wanne ya fi falala? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah jin kansa da gafara, ya ce in mun kalli dare 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala, domin a cikin su ne Lailatul Qadr take. Lailatul Qadr kuwa khairun min alf shahr. In mun kalli yini al-ayyam, 10 farko na Zulhijja sun fi falala, domin a cikin su ne yawmu Arfa yake. Kaga falalan ta yinin ce a cikin kwana 10 farko na Zulhijja, amma falalan ta dare ce a cikin kwanaki 10 ƙarshe na me? Na Ramadan kenan. Ina fata an fahimta. Wato to wannan aka muqarana. Wal fajri wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. Allah ce ina rantsuwa da shafa'i, ina rantsuwa da wutri. Sai suka yi saɓani menene ash-shaf'u, menene al-watr. Wato suka ce ash-shaf'u, daga cikin maganganun su suka ce lafazin ash-shaf'u yana nufin dukkan dangin halittan da yake guda ɗaya ne, ba haɗa shi da kishiyarsa ba. Lafazin a shafa'u kai wanda yake da abokin haɗi, mace da namiji.